Dan Musa. Abokai kuma za su ce ma Akar Dan Musa. Nan ba da wannan ne dan so da yawa in na ce Abubakar ɗan, sai a je wani wuri sai a ce a ai ba ni ba ne, ba a san ba, an yi sanin Babangida Akar.
To, ga mu tare da 'yan jaridu baki ɗaya, irin tsokacin da za mu ta bakin ka akan wannan gwamnatin Malam Dikko Raɗɗa. Me za ka ce da irin halayen shi da kuma yadda ake ganin gwamnati za ta fara ci gaba?
To, alhamdulillahi, ga mu Allah ya kawo mu cikin wata shekara. Tun 2015 ana ta ganin nesa nesa nesa, ga yau Allah sa an kawo canjin gwamnati a cikin jam'iyya ɗaya. Wani ya zo ya gama shekara 8 ɗin shi, wani ya ansa da a cikin gwamnatin APC. To, sai wannan karan sai aka samu matashi kuma mai digirgir, Alhaji Dikko Umar Raɗɗa, yau shine gwamnanmu. Ya shigo da nashi salon na mulki. To, ba ni cewa kamar wancan, amma dai daga farko yadda aka fara abubuwan nan akwai bambance-bambance, kuma muna ganin alama kaman abin zai yi tasiri in aka kawo gyare-gyaren nan da yake ne yi, tun da ya hiddo da waɗansu abubuwa wanda da can kowa in ya diba ya gani babu su, amma yanzu ya ce a'a, shi zai bi komi kan ka'ida kuma zai bi abu kan cancanta. Irin mu da Allah ya sa mun yi ilimin kimiyya, mun san cewa abin da ya ƙwari ƙasanmu ko kuma jihanmu, waɗansu abubuwan da ake don san kai da menene, ba a sa mutanen da suka cancanta su yi wannan abu. Shi yasa ake samun wani abun za ka ga bai yi tasiri ba, ko kuma ana neman shi bai ba. To, shi ya alkawari cewa in baka cancanta ba, baka yi wannan ba, baka cikin mulkin shi. Zai yi aka ƙoƙarin shi ya tabbata cewa wanda suka iya, suka isa, suka sani, su za su riƙe mai taimaka mai wajen tafiyar da mulkin shi. To, ba daɗewa aka yi ba, duka duka yau ba a yi wata guda ba, muna jira mu gani su wa zai naɗa kwamishinoni da sauran makaraban shi, duk da ya ɗan fara ɗan kiris, sannan mu fara ganin ya tafiyar take, sannan kuma wani irin ayyuka ya ɗauko na samun Katsina ta ci gaba, sannan za mu iya cewa eh, ba mai zaɓen tumun dare ba, mun zaɓi wanda ya cancanta. Saboda a sani na da shi, yana da ilimi wajen fannin noma. Katsina ba abin da take nema, ba abin da ke gare ta banda ƙasar noma. Yau in Katsina ko gwamnatin da ke nan za ta mai da hankali wajen noma, noman rani da noman damina, wallahi tallahi da arzikin da ake nema a Katsina sai mun yi Lagos, sai mun yi duk wata jihar da kake tsammani. Tunda yau in ka je Egypt, ba su da ruwan ko kaɗan, ruwa bai yi musu huɗu ko su biyar a shekara, wannan dai ƙorama da ta wuce, amma wallahi sun yi mu abinci, saboda kawai noman suka mai da hankali. Gwamnatin su ita nan take ba da priority cewa a'a, duk inda abin da yake manomi zai samu sauƙin abu. To, a gani na, in Allah ya yarda, wannan gwamnatin za a samu ci gaba wajen ingancin noman nan da ilimi da sauran irin makamantansu. Amma tun yanzu ba na san in sauri in yi magana ba wata 2 ba, bari mu gani ya zai yi tukunna, sannan mu ƙara ba da tsokaci.
To, me ra'ayinka irin shugabanni ko kuma shirin da zai iya zama ka in tambaye ka wani iri kamata mutane ya kamata?
To, Malam Bishir, wanda ya cancanta, ba wanda yake so ba. In ma bai san shi, in ya cancanta, in zai je ya shiga cikin ministry din shi, ya yi tunani, ya hiddo abin da zai kawo inganci, abin da zai taimaki al'umma. Wato mun rasa wani abu wanda da iyayenmu shi ke kan gabansu. Dacin duk wanda ya zo mulki, abin da ya dame shi, a'a, ya zan kyautata ma al'umma. Sai aka samu muka yi kuskure wanda mun ɗauka shekara 8 da ta wuce, kusan duk wanda ya APC ya ɗauka cewa a'a, za a zo a bi cancanta, a sa wanda ya kamata. Sai aka samu kuskure, aka jefa waɗanda ba san komi ba, banda sata aljihunsu, Ba abin da suka sani. Amma in zai ɗauki mutane masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, wanda za su tsaya, in ka ba mutum Ministry of Works, a yi ma tunani a Ministry of Works me ya kamata ya maka Katsina ci gaba. In ka ba mutum Ministry of Environment, yau ya tsaya diba duka Katsina ina ne ke addaban mutane, zaizayar ƙasa ko kuma ambaliyar ruwa ko wani menene, ya gyara. In ka ba wani shi ke shugaban local government, ha, na gode ma Allah, shi da kanshi ya ce lokacin Umaru Musa yana gwamna ya yi ciyaman na Caranci. Da yawan mu a lokacin da muke da abokai ciyamomi, wallahi tallahi ba ruwanmu da kwamishina, ba ruwanka da gwamna. Kana wannan jam'iyyar, yana wancan jam'iyyar, in dai abokai ne, zaka je zai baka kwangila miliyan 5, zaka yi, zaka samu miliyan 1 da wani abu, zaka samu jari, zaka zo kai hudarka hankalinka kwance, zaka kuma je local government zaka ga ana ta hudda lami lahiya, ba ruwansu da wannan. Amma Alhaji Bishir, dan shekarun nan local government din ma sai ka je ko kwalbata babu, kwalbata wannan na kirki babu, to yaushe za a ci gaba?
Ranka dai, ana cewa Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Wasu sun fara fitowa suna bayyana irin kyawawan manufofi da kuma ayyukan da aka ga Malam Dikko ya sa kafa. A naka ɓangaren, wayan ababe ne ka ga Dikko ya fara sa kafa kansu wanda kake ganin lalle idan zai dore a kai za a iya samun babban nasara?
Wato kana son riga malam masallaci kenan, saboda yanzu ya fara maganganun zai yi kaza, zai yi kaza, amma ba na son in yi ko kuma in yi alƙalanci kan maganganun da yi. Na yi son in yi alƙalanci yadda na san shi kan abin da ya yi. In ya fara su zan ce eh, dama ya haihu, dama abin da muke magana kenan ya yi. Amma yanzu abin da Bature ke cewa ban san in yi preempting din shi, ya fara da manufofi da yawa masu kyau, amma ba su isa ma, ba su ma kai can ga inda ke tushen problem ɗin ba. Katsina dai muna da problem na kuɗin shiga. Katsina to Allah inda zai gode ma Allah, Umaru Musa da Shema sun gyara. In kana magana hanyoyi, kusan hanyoyin duk da za a yi Katsina ɗan kaɗan zai yi. Abin da Katsinawa ke nema, empowerment na talaka ko kuma matasa ko ɗaliban Katsina kan wajen muna da ma'adanai, muna da gonakai, muna da ƙoramu, akwai abubuwa da yawa. In ya mai da hankali, alhamdulillah, za mu ga cewa ƙasanmu, jiharmu ta ci gaba. Kuma daga nan wurin za a samu kuɗin shiga da zai iya biyan albashi, zai iya waɗansu huɗuɗi, ba sai ya jira ba. Duk da dai wannan watan daga ɗan alama da muka gani hidda wannan abun na mai, kuɗaɗen da aka ba jihohi kusan ba a san shekara 8 da wuce gwamnoni ba same su ba. Amma bana saboda wannan rashin subsidy na mai an sako masa kuɗaɗe da yawa da local government. So inda gaske ake, ba dalilin wani gwamna ko wani da zai ce ba kuɗi in aka sa su ta hanya da zai taimaka ma al'umma.
Dan kai me za ka ce kan aniyar ta zaɓar mutanen da suke da ilimi ko mataki musamman na digiri waɗanda za su zame mashi kwamishinoni ko kuma masu ba su shawara na musamman?
To alhamdulillahi, ka san shi wannan abu, wani abin sai ka ga wani na da ilimin, amma abin da Bature ke ce ma sunan shi educated illiterate. Ga ilimin, yana da doctorate, PhD, amma kuma sai ka sa shi wani waje ya aiki bai iyawa, saboda Allah bai ba shi hikimar yin wani abu. Wani kuma za ka ga malamin makaranta ne ko kafinta ne ko kuma ma kiwon shanu yake da me, sai ka ba shi ministry, billahi lazi sai ma abin da mai digiri bai ba. Ana samun wannan. So abin da nake cewa, shi ya diba wane ne ke da hazaƙar sanyin wannan aiki, yana son a ci gaba, ba ya zo ya saci kuɗin shi ba ne ya taimaki iyalin shi da masu mai yankan akaifa da aski. A'a, ya zo ne fi sabilillahi ya makatsina aiki don ta ci gaba, kuma yana da tunanin da zai sa Katsina ta aiki. Zan baka misali, in zai mai da kwamishinonin Masari, kowane kwamishina ko kuma menene, zo shekara 8 da kai mai kai, nuna mana wani abu wanda kai wanda al'umma za su ƙaru da kai yau in ka ba aiki. In baka nuna komi ba, ya ɗauki bulala ma ya bashi kashi, bai da wani amfani ya sashi gwamnati. Amma in yayi ya nuna a'a, na yi kaza, ko ya yake ya dai yi, yana iya diba shi ya ce to dan gyara shi a tai.
Ya zuwa yanzu gwamna jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya fara raba mukamai na shugabannin ma'aikatu. Za mu iya cewa kamar yadda yake furucin cewa zai bi cancanta ya ba da mukamai ga wa'anda suka dace domin ciyar da jihar Katsina gaba. Ya zuwa yanzu a naka hasashe, wa'anda aka ba wa'annan shugabancin wa'annan ma'aikatu, za mu iya cewa abin zai iya haifar da ɗa mai ido?
Wai cikin ma'aikatu 100 an ba da shidda, kuma daga nan kana son kai. Kuma lokacin da wannan abu ni bani nan, na ta asibiti duka duka kwanan na dawo. Saboda haka har yanzu na ce ma ban tsaya na ɗora wannan abun ba bisa sikeli in ga bisa mizanin. Waɗansu na san su, waɗansu ban san su ba. So yanzu in ma saurin cewa a'a, waɗannan suna iya kaza, tunda yadda na baka misali, wani na iya da ilimin amma wallahi bai da fasaha yanda zai yi wannan abun. Wani sai an ɗora shi, wani kuma bai da ilimin, zaka zo ka bashi waje, za ka yi mamaki yanda zai yi aiki a samu ci gaba.
Menene kake gani a matsayinka na wanda yake ɗan jihar Katsina kuma gogagge akan sanin aikin gwamnati? Menene jihar Katsina take so a halin yanzu wanda kai tsaye zai haɓako tattalin arzikinta?
In sake maimaita kaina, Alhaji, Katsina Allah ya albarkace ta, tana da ƙasa, ƙasa kusan mai kyau. Na gaya ma, in ka je Egypt, Cairo desert ne kawai, inda River Nile ce ta wuce ke da wajen noma, amma saboda suna da shugabanni waɗanda suke takaman maido, ba su sayan abinci daga waje, kusan sai dai su yadda ba abin da ba su yi. Duk wanda ya je Cairo wannan zai baka wannan labarin, ba tun yanzu ba, tun tale-tale. Babban problem ɗinmu a Katsina, Allah ya ba mu ƙasa, ya ba mu ƙoramu, mun yi dam-dam, amma ga baki ɗaya ba a utilizing ɗinsu. Jibiya Dam ba a noman rani, lokacin Shagari aka yi shi. Zobe Dam an kashe kuɗi, an kashe a noman rani, babu. Sabke Dam, Ajiwa Dam ana ɗanyi. So in ka bi waɗannan kaɗai, ba abin da ke ƙwara Bahaushe na arewa. Noma, kusan kashi 90 na mutanenmu noma suke. Noman nan da damina ne, ruwan nan wata 3, wata 4 ne. Daga nan sai dai kaga mutanenmu sun tai Benin, sun tai waɗansu jihohi neman aiki da za su ci abinci. Amma in aka yi hanyar noma da rani, kowa na iya noma daidai inda ƙoramin suke ko dam da aka yi musu ko ma menene. Ya zama dai kai cikin wata 12n nan mutane na iya noma kusan ko wata 9 ne a shekara. Na rantse da Allah arzikin musu ya canza. Ba abin da ba mu shi. Ka je Talatan Mafara ka ga yadda su rayuwarsu take. Ka je Kano inda wannan dam ɗin yake noman rani, ka ga yadda rayuwarsu take. So in gwamnati ta mai da hankali nan, za a samu sauƙi. Amma ba shi kaɗai ba. Kullum ina son in ba da misalin nan, kada a yi hushi ko ka a ce ni ɗan Kwankwasa ne. A'a, ina girmama shi saboda da yana gwamna ya shiga cikin local government, ya ɗauki ɗalibai masu ƙwaƙwalwa, ya kai su ƙasashen waje da ko ina ne, waɗansu pilots, waɗansu engineers, waɗansu doctors. Kuma sai da ya tabbata cewa iyayensu ba su da hali, amma dai in ka ci jarabawa, ko ina ne a duniyan nan zai tura ka, kuma zai biya ma kuɗin ka gama digiri. Ba abin da Katsina take nema banda wannan empowerment ɗin. Shi aka rasa saboda lokacin sa Hassan su gina da iyamu gina a 'yan talaka suka yi, ba tsaya suka yi su gina nasu ba. Shi yasa da can Katsina take sama. Yanzu kau a'a, kowa nashi kaɗai ya sani, ɗan talaka ya mutu ya wahala.
A tunaninka, wane kurakurai ne aka samu wanda suka hana a yi amfani da wa'annan madatsan ruwa da ainihin dam-dam da muke da su wajen ciyar da jihar Katsina gaba da samun tattalin arziki ta ɓangaren noma, wanda idan ka maganta a kansu watakila shi sabon gwamna zai iya yi ƙoƙari ya ga cewa ya magance wa'annan matsalolin domin a ci gaba da amfani da su?
To, kana son dai ka kai ni inda ba na son kaina. Shi ya fi kowa sani, shekara 8 kusa yake da gwamnati. Abin da ba a yi ba, ba a ɗauki wanda ya kamata a ɗauka ba su yi wannan abin, ya hi na sani.
Ni ba ni cikin gwamnati shekara 8, ban san abin da gwamnati ke ba, amma na tabbata da ta ɗauki waɗanda suka san ya kamata aka saka musu ragama yadda aka saka ma wannan abu, wallahi da an samu sauƙi. Sai aka ki ɗaukar wanda ya kamata. In ka shiga cikin gari akwai wanda ake labari kwamishina ne, an yi wata 6 bai rubuta memo ba. To ya za a yi wani abu? Shi aikin gwamnati in ka bi da lokacin su gawa su menene, kana bin wani stage ne ka san yadda yake, ba haka nan ake barin ka ba. Kuma in baka zo da niyyar samun ci gaba ba, yanda za a yi wani abu.
To mu tai ga matakin gwamnatin tarayya ta Bola Ahmed Tinubu, me ake hasashe akan canji, musamman wanda ake sa ran ba ministoci?
To Malam Bishir, alhamdulillah, ka kai ni can wani wuri inda na da rabona da Abuja. To amma abin da ya sa nan ina iya magana, ni ko 2011 da na ba PDP, ACN na fada. Kiri-kiri na kiyin CPC, saboda da na diba ban ga zan ce ideology ne ko ilimin tafiyar da mulki. Amma ko a lokacin abin da ya sa na shiga ACN, a'a, abin da Bola Tinubu ya ma Lagos shi ya sa na shiga ACN da na ba PDP, saboda in yau abin da aka yi ma Lagos gwamnoninmu za su yi, billahi lazi Afirka da Najeriya sai an samu sauƙi. Saboda ya zo ya samu Lagos cikin wani irin rudani da menene, ya yi daidai abin da ke iyawa, ya gyara masu kuɗin shiga inda ke da bola da kai, ya dai gyara Lagos. Duk wanda ya san Lagos da ya san da Bola Ahmed Tinubu ya zo shekara 8 ta samu sauƙi. To dalilin wannan ina iya ce ma, tun da ni tsohon dan ACN ne, na yi wannan ne da ra'ayi dama can ina tunanin in ya zama shugaban kasa, insha Allahu Najeriya za a samu sauƙi, saboda dai maganai su wane ne ya kamata su mulki ƙasar nan, kuma su wane ne ke da hazaƙa da kuma ambition ɗin cewa a'a sun ci nasara. Akwai bambanci da an ka ɗauki mutumin wanda ke son yin wani abu yanzu kamar Kwankwaso, kamar El-Rufa'i, baka suna da ambition ɗin da shi za su kai. To in ka ɗauki wanda bai da shi, shi abin da ya sani kawai ya zo ga kuɗin gwamnati an kawo mai ya sace ya sa aljihu, me zai ma asara kai. To ina tunanin Bola Ahmed Tinubu waɗannan mutanen zai ɗauka a Najeriya, saboda yanzu bai fara komi ba. A da can mutanenmu ko da aka yi zaɓen nan wallahi ba su san shi ba. Yawanci sun yi sanin Atiku, kuma yawanci ba a ba su kuɗi ba, a masu kuɗi ba, Atikun suka yi zaɓe dan ma dai bai kamfen ba. Amma yanzu in ka shiga karkara, ban san tako ba, ni dai tamu kusan daga hawan shi mulki da aka samu wata 'yan wuya, za ka ji ana kiran wata hura ta dawa Tinubu, da can babu ita. Amma yanzu saboda a'a wani abu ne na sauƙi na ci gaba, za ka ji mutanen karkara suna cewa hurar dawa saboda ya tsada gero da kuma ana yin ta, za ka ji ƙauyawa suna cewa Tinubu. To wannan ko a wannan in ka bar shi a siyasance, ba ƙauyen da ke daji ya fara sanin gwamnati ta canza, kuma gwamnatin nan za ta kawo sauƙi.
Ranka yaɗe, a matakin tarayya Bola Tinubu yana ta ƙoƙari don ganin ya samu abokan aiki, musamman matakin ministoci, wanda a jihohin Kano da Kaduna da wasu makamantansu ya ayyana wasu da yake ƙoƙarin ɗauka. Idan aka shigo nan jihar Katsina, waɗanne irin zakakuran mutane ne kake ganin cancantar su da kuma dacewarsu, kuma za su iya ba da gudunmawa idan aka ɗauke su a wannan mataki na minista?
To, a gaskiya zan ce ma mu da muka yi ACN mun san Bola Tinubu ko da ya zo wancan karan da Ribadu, mun san shi, ya gaya mana ga manufar shi, ga abin da ya zo. Kuma a ganinmu in dai kana son Katsina ta ci gaba, saboda duk yanda kake, duk yanda ka iya wani abu, in baka da hanya wani abun sai ya ma wahala gani. A Katsina Bola Tinubu da wanda ya yarda da shi, aminin shi, an san juna tuntuni, kamar Abu Ibrahim. Jiya na ga na tashi na ga waɗansu midiya ana ta magana shi da menene. To da gaske ne ba da gaske ba ne? Ni ina ganin mu wanda muka taɓa yin ACN muka taho, in akwai wanda ya cancanta cikin dattawa 'yan siyasa wanda ya san darajar mutane, Wanda kuma ya san ma abin da ake kira mulkin, kuma kusa yake da Bola Tinubu nan, Katsinawa za su samu sauƙi, Northwest za ta samu sauƙi. A ganinmu, in aka ba shi minista, insha Allahu za a samu sauƙi, saboda ba mutum ne mai zari ba, mutum ne mai son taimaka ma al'umma, kuma ya san administration fiye da kowa ke tsammani. Ni na san tun ina yaro ina jin shi ne director of administration lokacin Shagari na Abuja, babban birnin tarayya, wanda da shi aka yi samu wannan nasarar da Abuja ta zama yadda take. Kuma tun tale-tale, tun ana LP ne da menene, na san sun daɗe tare da Bola Tinubu, aminin shi ne da menene. Wannan kusancin, in an ba shi minista, a gani na, a hasashe na, zai samu sauƙin waɗansu abubuwa saboda kusancin shi da in ka ɗauko wani wanda bai san ko ina ba, yana iya wata 3, wata 6, in yana neman wani abu important ma sai ya bi wannan, ya san yadda zai breaking bottlenecks din da za a sa mai da menene, ya san yadda zai magana, duk wanda ke nan ya san shi, ba tsoron shi zai ji ba, ba menene ba, kila ma ya same su tare da wannan, da kuma yadda ya san siyasa, dan siyasa ne, zai taimaki siyasa Katsina. Shi kan shi gwamnan, in aka ba Abu Ibrahim, sauƙi ne a wajen shi, saboda ban bincika da ya ba, amma ina jin kamar ƙafarsa ɗaya, shi kan shi tsohon gwamnan tare suke. So gani na ni, ra'ayina da mu da tsohon NACN, muna ganin bashi wata nasara ce ga mutanen Katsina, don a wannan mulkin, inda wani ne shugaban ƙasa sai in ce to, amma a wannan Bola Tinubu, ina kyautata zan ba Abu Ibrahim taimako ne gare mu, za mu samu sauƙi, kuma Katsina za ta ƙara ɗaukaka, balle in aka bashi ministry mai kwari-kwari.
Ranka ya ko wato masu fashin baki na ta bayyana ra'ayoyinsu game da cire tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi. Ban sani ba ko a naka ɓangaren ko kana da wani abin cewa game da ra'ayinka na cire wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta.
To, duk wanda zai ce ma kashin nan da ake badawa bai ji shi ba, to kwana ne ba gwamnati. Amma kuma gaskiyar magana, satar da ake kan wannan tallafin man ya isa a cire magami ke gaskiya abu. In abun nan da gaske ne da menene, wallahi tallahi ana cewa Najeriya da abin da ya sama bai kasa, wallahi nan gaba sai ya yi kasa. In gwamnoni na da hankali da shi shugaban kasan, wannan abin duk ba wani abu ba ne. Yau ni ina tabbata, san ko me nake ta ba da misalin Egypt na ba. Yau in ka je Egypt, da yawan motocinsa na taxi wannan gasoline da suke amfani da ita. Ni mun je an tsaya da ni an cika ta behi 4,000 ba na kuɗinmu aka cika mota. Kuma dan tambayi direban ya kunna AC ga yana shan taba, ya ce wallahi in suka cika tanki sai su sati guda. Sai su zo wajen ka sabata kunna su ta menene menene, ya ce ai bai cin wannan, ya ce shi yasa kuɗin taxi ɗin suke arha. So in yayi tsada yayi menene, a me yasa masu kuɗin ba za su ɗauko wannan abun ba a zutun da maganar ne nan da Kano? In wannan motar silinda ɗaya za ta kai homa kuke ce mata, ko wannan bus ɗin mai ɗaukar mutum 18, in za ka samu mata man 6,000 ko gas ɗin 6,000 ta kai mutane Kano, me yasa ba za ka caji 1,000 ba mutane suka kai su Kano, Abuja 2,000, za a samu sauƙi. To shi nike magana, sai ka kawo mutanen da ke da tunanin yadda za su. Amma yanzu da aka cire tallafin nan, ba ƙaro ma jihohi kuɗi ba. Jihohin nan in shugabanninsu da ciyamomi na local government suna da tunani, an suka saki ayyuka, ba za a samu sauƙi ba? Rayuwar mutane ba za ta canza ba? Dan zahi na aljihu tabbas. Jiya za a je ɗaura aure Hunto, amma saboda mai da yawa sun kasa zuwa a gidanmu. Sati mai zuwa za a je Kano, amma tun yanzu muna tunanin mu ɗauki bus guda ɗaya, mu 18 mu shiga mu je Kano a ɗauro aure mu dawo. Saboda yanzu kuɗin mai ka ce ka ɗauki 30,000 ka sa mai ka je Kano ka dawo ko 40, kowa wanda ya ce ma bai jin shi, to cikin gwamnati yake cinjimi yake yana da dala. Amma duk yadda ka sani, kowa ya san tallafin nan ya bugi jama'a. Amma in ka diba nan gaba abin da in aka ci nasara aka samu, sai ka ce ma tuntuni ne ya sama ba a cire ba.
To, yallaɓai, ka yi maganan dala. To ita ma kaman matsayin da gwamnatin Bola Tinubu ta ɗauka game da mai, ita ma maganar dalar nan ta cire hannunta. Ya kake ganin Shi wannan mataki da suka ɗauka?
Ga ta malam, ba ta cire hannunta ba, ta hidda wani abu ne da ke kawo waɗansu na sata na samun sauƙi. Yadda Gudaji Kazaure ya ce, mutum ɗan yana son ka sai ka ji dudum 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 ya baka dala. In ya baka dala miliyan 1, ba kawai za ka yi ba, banki za su baka miliyan 40 cikin account, ko miliyan 100 ne ko miliyan 400 ne. To wannan abun ya sa dala ba za ta taɓa zama ta sabko ba ko menene, abubuwa za su shiga lalacewa. Yanzu tun da ta zama haka tana yin sama, su a hasashensu, ba ni ba, yanda suke gani in suka kawo abin. Yanzu wace jiha ce na ga Kaduna, na ga ya sainin wani investment na gidaje da shi da wata ƙasa, kuɗin da za su kawo ai dala za su kawo. To in aka saki ka samu duk ƙasa duniya, ƙasashen duniya suna ta kawo kuɗi Najeriya saboda an samu zaman lafiya, ba dai kamar wannan hilanin da ke taɓa nan in aka kauda su, tunda bature bai yadda ya zo ƙasar ka za ka sace shi ka kashe shi. To in dai aka samu investment suka shigo Najeriya, wallahi dalar kana ji kana gani za ta karu. Tunda ai yanzu rashin ba abin da ke ba wanda ke kawo kuɗin shi sai abin da ka samu. Amma da zaran akwai investment da yawa suna ruguwa Najeriya, sun ga yadda za su yi kuɗi, ai dala za su kawo, sai kaga dala ta karu.
To baki ɗaya ranka ɗin mai saƙon ga 'yan ƙasa da kuma matakin jiha don ba wannan sabbin shugabanni haɗin kai da goyon baya domin ciyar da ƙasa gaba da jihar Katsina?
Malam Bishir, alhamdulillah, babban sako shugabanni an shiga an yi kamfen, an rance, an yi alkawari, an yi menene, Allah ya baku dama. In kuka saki kuka ce wai kuna da lokaci za ku yi wani abu, za ku yi, kuna ta sakarci, wallahi lokaci tafiya yake, kayan ko an kara lokaci ya wuce ba ku yi komi ba, mutane kuma jihu ku za su yi. Amma tun yanzu in kuka fara ɗaukan na kirki masu tunani wanda za su taimaka muku, ko ba ku san su, ya ma daɗi waɗanda ba ku san, in dai za su yi aikin, billahi lazi komi mutum na iya zama komi. Duk ko a Bola Tinubu ai daga gwamnan Lagos ne da abin kirki ya zama shugaban kasa. Duk kwarar yau in ya canza Katsina ya yi Umaru Musa aiki, in ya gama daga nan wurin mu rata mai baya mu ya ta yi shugaban kasa, me yake nema? To amma fa sai ya yi aikin. Muna nan mun sa mai ido da ya yi kuskure buta ce bisa kai, amma na san shi ya san abin da yake ya yi menene. So iyakarta al'umma a yi mai addu'a, a ba shi lokaci, amma ba lokaci irin na wancan ba wanda aka ba wancan, a'a, wani ɗan lokaci a fara ganin ya fara aikin kirki, a sa mai albarka, kuma in ya yi kuskure da Allah a gaya mai. Iyakar ta kenan shine mulki, ka a ji tsoron shi, a gaya mai, kai ba ka yi mana alkawari ba da ka zo kamfen kaza kaza ka ce ba mu yadda ba, da Allah ka yi wannan. To ɗan lokaci kaɗan, wata 6 daga daidai nan zuwa ƙarshen shekara, ya kamata duk abin da yake ya ɗaura ɗamara ya fara. Ko a yanzu ɗin ma ya kamata yadda muka ji Kaduna ya kira investors da menene, shi ma ɗan fara ganin canji. Sannan hilanin nan ya kamata a ce mu da ke su ɗan Musa, su Jibiya, su Batsari, ya kamata mu ji an ce ya ɗauko wani ɗan special forces, ko manya-manyan aka halaka mana su, billahi lazi za a samu sauƙi. Duk da dai yanzu ɗin ma an samu sauƙi, don ina jin bana ban yi tsammanin akwai wata gona saura ba a jihar Katsina da an nome ta, sai dai wajen su ɗan Dume, su Faskari ban sani ba, amma nan da ya Safana ɗan Musa, Jibiya, Batsari, Kankara, billahi lazi ba gona saura, duk an nome ta saboda hilanin sun ɗan tsorata, abin ya rabu. To sai dai fata alheri cewa jihar mu za ta samu ɗaukaka.